Gaskiya TV.
Rayuwa tana faruwa, wucewa take kamar ba a yi ba. Rayuwa tana faruwa, wucewa take kamar ba a yi ba. Rayuwa tana
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Jama'a, barkanmu da warhaka. Barkanmu kuma da yau a waye gari. Babu shakka mun zo muku da shiri mai kayatarwar gaske a nan Gaskiya Talabishin. Gabanin wani abu, kamar da muka saba tare da ku, za mu koma zauren Allah. Kan haka muna masu cewa Allah ya karɓi ibadunmu, kuma Allah ya rufa mana, ya kara rufa mana asiri duniya da lahira, ya sa ƙarshenmu ya fi farkonmu kyau. Magabatanmu kuma Allah ya jin kansu, Allah ya ramashe su, Allah ya sa mutuwa ya zama hutu ne gare su. Ba su yi sauri ba, mu ma ba mu jinkiri ba. Ya Allah, mun roke ka, Allah ka sada mu da su cikin Jannatul Firdaus. Masu lafiya cikin mu, Allah ka kara mana lafiya. Waɗanda ba su da lafiya, Allah ka ba su lafiya. Allah, mun roke ka, diyan musulmai waɗanda yake sun karkata, Allah ka shiryar da su kan hanya madaidaiciya. Waɗanda kuma ke kan hanya, Allah ka kare barin su kan hanya. Mazauna aure, Allah ka zaunar da su lafiya. Waɗanda ba su da aure, Allah ka musu zaɓe mafi alheri. Dukkan musulmi, ya Allah ka ba shi kuɗi mai yawa wanda bayan shi ba talauci, ka ba shi lafiya kuma mai yawa wanda bayan shi ba ciwo. A waye gari, ya Allah mun roke ka, duk duniya inda ake tashin hankali, Allah ka kawo mana sauƙi. Inda kuma ake zaman lafiya, Allah ka kara zaman lafiya. Cikin dakunanmu ne, farfajiyan gidajenmu ne, unguwanninmu ne, kasanmu baki da, ya Allah mun roke ka. Mu yi tawassuli da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dukkan abin da muka tuna daidai wannan lokaci, za mu roki Allah ka karɓa mana. Almuhimmi, mazauna gidan haya ko gidan dangi, Allah ka ba su gidajen kansu. A waye gari 'yan wayenmu sun fita kasan waje nema arziki, takardan zama, ilimi, ya Allah mun roke ka, ka ba su dukkan biyan buƙata. Waɗanda kuma muke gida muna sana'a, Allah ka sa albarka cikin neman mu. Waɗanda kuma ba su da sana'a, Allah ka musu dalilin sana'a. Ya Allah ka kiyaye mu, ka kiyaye mu da mugun ji, mugun gani, fitina, bala'i, sausayi, hasara, daukakkiya, ganin kiyashin juna, talauci, ciwo, dukkan Allah ka kiyaye mu da kiyayenka. Allah mun roke ka, bayinka muke, ga mu a zaurinka ya Allah, ba mu kadaita ka da kowa ba. Allah kai ne Allah. Allah ka ji tausayin mu, Allah ka ji kukan mu. Kan haka muna masu cewa niyan kowa da ke sauraron mu daidai wannan lokaci ko yake kallon mu, ya Allah ka cika mana niyan mu. Kan haka muna masu cewa bismillahir rahmanir rahim. Kul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Kul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahir rahmanir rahim. Kul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. To godiya muke jama'a. Da yake na gayyato malama na wanda muka shiri wani makon da ya wuce, Malama Hafsa Mai Nasara, ita na sake kawowa yau kuma cikin ikon Allah mu duba wani ɓangare kuma da yake abin taba kidi ne taba karatu, ko kuwa hannu hagu ne da hannun dama. Babu shakka zan je hutu na takaitaccen lokaci, mun dawo shi mu shiga kuma maudu'in da muke da shi yau. Kan haka mu je mu dawo.
A kamfanin tauraron ɗan Adam na RCS muna alfahari da kanmu domin muna samar da mafi kyawun tauraron ɗan Adam a nahiyar Afirka mai inganci ga masu kallo cikin farashi mai rahusa. Muna gudanar da ayyuka ɓangaren sadarwar talabijin ta hanyar tauraron ɗan Adam da ake samun shirye-shiryen talabijin kyauta a cikin iska. Muna maraba ga duk wanda yake da buƙatar samun mafita akan watsa shirye-shirye ko mai saurin megabyte 4 cikin daƙiƙa 1 a rukunin HD a sabuwar kusurwar 7 degrees East a kan tauraron ɗan Adam na Eutelsat. A tuntuɓe mu a layin tarho +233 243 527 955 ko kuma +233 50 98 40090, ko kuma a ziyarci shafin yanar gizonmu na www.rcs.com.gh.
Ko saƙon imel at info@rcs.com.gh a yau ɗin nan don mu cika muku burinku na watsa shirye-shirye akan tauraron ɗan Adam. Dandalinmu shine mafi kyau a cikin masana'antar idan an yi la'akarin inganci, farashi da kuma tangararren hoto. Muna sa ran aiki tare da ku don amfaninmu baki ɗaya. RCS, mafi inganci a cikin masana'antar watsa shirye-shiryen tauraron ɗan Adam.
To jama'a, barkanmu kuma da dawowa cikin gidana. Kamar yadda na ɗauka alkawali tare da ku, Malama Hafsa Mai Nasara da ke nan Accra Sabon Zango ita ce wanda yau muka gayyato kan batun mata mutanen Allah. Mata ba ku ba zaman lafiya. Malama, yau maganarmu yana son ya kasance ne kan a waye gari namiji Allah ya mishi iko zai yi aure, sai ka ga rigima ya tashi cikin gida. Mace duka ba ta son a waye gari a yi mata kari, amma ba zai zama mata damuwa ba in ta za kara ta wani wuri. A waye gari namiji bai neman izini wurin matan shi ya yi karin aure, sai dai ya shaida mata. Kamar yadda mace za ta fita gidanta take da dama, wajibi ne kanta ta nemi izini wajen mijinta lokaci ya kai ta sallame shi. Amma namiji bai neman izini wajen matan shi ya fita, haka namiji bai neman izinin matan shi sa'an nan ya kare mata. Amma a waye gari yau in mace ta ji mijinta zai kare, in ma ta huskanta ne shi ya gaya mata, ko kuwa a'a labarin nan ta jin shi ne a hulanin talla, sai ka ga gobara ya tashi cikin gida. Wani sa'ilin kuma halinta ya sa dai kare, ba ta da daɗi da dangi baki ɗaya, ba ta kulla mishi abin da yake buƙata. Wasu halayya, wani kuma sha'awa na gare shi, ba zai iya zama da mata guda ba. Amma da an ji za a yi kari, kamar an sa gobara ne cikin gida. Malama, wanga magana maganan mata ne, kuma an ce ko mutanen Allah, amma kuna gudun magana Allah. Wane mutum ji mutuwa.
Ba shakka.
Ga zuma ga madaci. Allah yana ba ku zuma ku sha, kuna Tunkude shi wa ba ku madaci.
Sai mu ce madaci.
Alhali Hausawa na da karin magana wai kuda mai dogon kwadai akan bisa shi da gawa ne. Kowa ya kibi magana Allah sai wuta.
Chairman kenan. A gaishe ka.
Malama, zancenmu na yau kenan. Abin sentinu ajibe biya.
Allah kuwa.
Mata daidai ne da su ji za a yi kari a waye gari Hankalin su kwance, su san kamar Allah ne.
Hankalin su kwance.
Amma wa'yansu matan, wane mutum?
Ji mutuwa.
Wata mata ce bai yadda, wallahi ina yadda kare kwana da mana ka haife ni, ni ban zama, wallahi ba zan zauna cikin wanga aure ba.
Lillahi wa inna
Me kake kulla mini?
Kuma ta kare ta zauna.
Wallahi na sa magani cikin abinci mu kashe junanmu, na yi kaza, na yi kaza, na yi kaza. Dogon magana mata kenan. Malama, maganan gana ku ne, so ina son ki yi shimfida daidai da halayyar da kuke ciki yau da gobe, sai Allah.
Alhamdulillah, alhamdulillah, na gode ƙwarai, chairman. Ba da a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah alladhi hadana li hadha wa ma kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Thumma as-salatu wassalamu ala man la nabiyya ba'dahu wa ala alihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa man tabi'ahu bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba da yan uwa, alhamdulillah, kamar yadda chairman kai magana, ka ce mata mutanen Allah, in ji wani kuma ya ce Allah bai samu mutane ba, wai mata. Alhamdulillah, kamar yadda ka yi magana game da batun mata, haka nan ne magananka. In mace tana zaune ita da mijinta, da ta ji zai yi kari, hankalinta na tashi, ko da ko bai kulla mata komi. Ko da kamar yadda ka faɗi, na fita, na tafiya, na yi kaza, ko da haka nan ne, in dai ya ce zai yi kari, shi kaga ya zama me? Ya zama fitina. Saboda me? Ita tana duban sarautar nan, ita kaɗai za ta zauna kan kujerar nan.
Ba ta sauka balle wani kuma ya zo ya zauna kai. To yanzu she ita ta san kuma ta zauna kan shi ne dindindin, ita da shin za su gamu gaba ɗaya su mutu su tafi. Ashe a'a, ba haka Allah kuma ya shirya abin shi ba. To tun da yanda Allah ya shirya abin shi kuma sha bi Allah kan haka nan. Ban yadda bai taso ba, ba ka yi bai taso ba, ba da kuɗin ki zai yi ba, ba ɗakin ki ba ne, ba ke kika haya mai ba, in gidan kanshi ma ne ba ke kika gina mai ba. Shi ke da kayan shi ya ce je iya. To ba na ruwanki cikin wannan abu. Iyakaci ki yi ta fama da kanki, ki ji da kanki. Kuma ki mara mai ba, domin in baki yadda ya yi auren ba, in kika je kika bi da shi ta wani hanya, in ba sa hankali ba, ya haifu ya ɗauko yaro ya kawo miki. Kuma za ki ɓacin rai da a ɗauko yaron da aka haife shi mijinki da ke aurenki yanzu yarantaka bai yi ba, yanzu cikin girman shi a ce yayi an ɗauko an kaga akwai damuwa. Matukan damuwa. Shi yasa gwamman mace ta yi hankuri mijinta ya kara. Mijinta ya kara ba ta yadda, cama akwai da yawa abin da ke sa ban yadda, ban yadda. Ya ajiye ta ne kawai ga ta wawai bai kula da ita. Ba abinci ba komi, ce ce zai kara. To ni a so samu tun da yana da ikon ya je ya kara, ya je ya karo. Abin da ya yi miki kamar yadda ka faɗin nan, abin da ya yi miki nan ya zo ya ma guda.
Kama tudini
tudanu. Masha Allah. Yanda ya yi miki haka zai komo ya yi mata. Domin akwai ran da shi ma zai gundura da ita, ya ɗauko ya kuma ce mata ita ma zai kari lokacin ke kin saba. In zai kara nan yanzu ita wannan kurji nata ne. Ita kuma za ta yi ta faman wannan kuwa ban ji ban gani. Yanzu za ta zo ta yi ta baki ra'ayi shawara, sai ki ce mata, "Ni ma haka aka yi mini." Sai ki haƙuri. Mu duka mu yi hankuri. To ashe aure Allah ya ba namiji kamar wancan jikon da mun kai. Allah ya ba namiji ikon yin fudu ne. To me yasa bai ba mace ta yi fudu ba? Menene dalilin haka? Ashe akwai hikima wannan wuri. Namiji ya auri fudun nan, ya auri ukun nan, ya auri biyu. Duka akwai hikima kan wurin. Amma ke mace aka ce guda. Gudan da aka ce ya ke auren nan kuma kaki karo mai wani abin gabaya. Sam shari'a bai ce ba. Har na tuna da Allah jikan mahaifina, wata boyar Allah ta zo wai ta ce mai don ban kiran maka irin ka musu siya. Ta zo ta ce ba babana, "Eh baba, ina son tambaye ka, maza suna yi aure fudu, uku, fudu, biyu. To me yasa mu mata ba mu yi?" Shi ba mahaifina ce, "Je ki kara biyu, ki kara uku, ki kara hudu, ke ma ki zama irin." Sai ta ce, "Baba ya yi?" Shi ce mata, "Ya yi, take ai dai ku kuna yi, ku dai ku ta yi." To ka gani, ashe ke a ce miki ma mijinki guda ai sarauta ne. Domin duk wanda za ta zo bayan ki in kin iya zaman auren, chama ta respecting ki. Domin kin zama uwar garke, kin zama ke ce sarauniya. Domin hankurinki da zaman da kuka yi ne Allah ya kara albarka. Ya sa me zai kara mata. Ashe ke akwai proud bisa kanki. Kina da fariya bisa kanki. Baki zama masiyaciya ba. Ɗaya kenan. Sa'an nan in mijinki ya ce je yi aure, mana taimake shi ya yi aure. Ba za ki taimake shi ne hankalin shi ya fita kan shi ba. Domin kika taimake shi kika yi siyan nan, mana ya zo yana tsoron abincin ki. Abincin ki bai ci. Don yadda kike yin nan ban auren, ban zama, wallahi in nayi kaza, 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 yayi kazan nan, ya bari yayi gudun ki. Inda kike ma yana tsoro, bai cin abincin ki, bai shan ruwan ki, komin ki bai yi. Komi ko ɗaya ya nisance ki. Kuma kuna tare a lokacin she ki ga kin zama mai yawo, ki ce, "Ai ni mijina yana min kaza, ai ni mijina yana min kaza." Ai waye jawo? Ke kika je kika jawo.
Maganan ku na fita waje.
Ke kika jawo wannan magana, ya kawo maganan ku ke ta yawo duniya ana ji. Ashe ki kama bakin ki. Domin Allah ya mai alkawari ne ya kawo guda fudu. Kuma guda hudun da ya ce zai kawo nan, har wa yau in mun ka duba, ai ko cikin aljanna da za mu, an ce mana za a siffata mu ga mu mata, namiji matan shi nawa. Ai yasa da ran nan da kai magana na ce maka ai mu mata mun fi yawa, ko gidan aljanna ma mata mun fi yawa. Domin namiji kawai ya kwashi na mace matan aure sun kai 1000.
Ko Ko wuta ma kun fi yawa.
Iyaka mata. A Alhaji, yanzu dai ba. Kaga mata na da yawa, shi yasa gidan aljanna ma matan na da yawa. Kuma akwai waɗanda za su zo su yi aikin alheri tare da mazansu, mazansu ba su gana musu, ba su ga alherin ba. A rabu ta zo ta yi wani aure, kuma wanda ta auri daga bayan nan, matukan hannun shi ta kare, shine abokin tashin ta gobe kiyama. To ashe mata kuna da daɗin kai, kuna da sarauta. To ka duba ma in an fito ana tafiya, in an ga mace tana tafiya, shi an dube ta sau biyu. Shi sa ran nan na ce maka mace ba ta da mummuna, daidan wanda ka gani ya maka mai kyau ka kenan. Yasa adon da zaki kina tafiya, ki bari mijinki ya san kamar kaga ce ma akwai da yawa abin da yasa matan su ke yi zuwa su yi aure, suna da dauda. Suna da dauda.
Abin da sa mazan ke kara
Ke kara mata kenan. Kuma da yawa abin da mazan su ke sa su yi gudun su kenan. Kaga ga dauda, gashi ba kula wurin cin abincin Sannan ba magana kuma mai daɗi.
Ba magana kuma mai daɗi.
Maganan ta ba daɗi. Wurin kula da tsaftan shi bata sani ba. Wurin kula da abincin shi bata sani ba. Ka gani, in za ta fita, maimakon za ki fita ki kai good one week inda haraka na gaba. Wane ina so in tafi wuri kaza, wane ina da wuri kaza da zani. Ki bari ya san da wannan. Ki bari ya san da wannan tukunna mai tukun ki fara ki fita. In ya kai ranan kuma, to wane tun jiya na ce maka akwai tafiyan da zan yi, tun ba ina gaya maka, to ba laifi, ai ina da labari. In kuma ka gamu da shaƙi irin su, shi ya ce to abin bai yi, ba ki zuwa. Tun ya ce ba ki zuwa nan, bi wuri ki zauna. An futar da ke, ki bi wuri ki zauna. Amma mu mata ba mu yadda, kuma ba mu yaddan ba, ba mu tashi za mu je shi in yi shiri. Bai da labarin komi. Ko ma mun fito na babanku, a kaman ya fita, to za ni zo, in ya zo ki ce mai na fita.
Ire haka duka yana sa namiji ya ga kaman ba respect.
Ba aure kenan.
Malama, mu duba wani abu. Shin daidai ne a waye gari namiji da yake duban shi ne namiji, kowane hali yake ciki, in ya yi hushi da ke, ke ma ki hushi da shi?
A wannan ba hanya, ba hanya sam. In ya yi hushi da ke, ke ki san yadda za ki yi dabaran da za ki kamo hankalin abinki. Akwai dabaran da ake mace ta kamo hankalin mijinta. Ai, akwai zaman da za a yi yana zaune, a ni ba so, ki zo ki zauna kusa da shi. Oh, nawa menene? Ai Annabi ya yi magana bisa kan haka.
Sallallahu alaihi
Dukkan na macen da mijinta ya hushi da ita, har ta wayi gari ta zo ta duka tana ce mai ka yafe mini, ta bar hannunta ta ɗauki ta ɗibiya kan hannun shi. Wannan mace macen aljanna ne. Ta zo tana ce wane ka yafe mini, duk da ita ke da laifi, ta neme shi gafara. Duk da shi ya mata abin da ba daidai ba, ta neme shi gafara. Wannan dole ne.
Ba komai ba ne.
Ba komi ba ne.
Masu yin haka, malama, shi ke sa diyansu suna albarka yau.
Masha Allah.
Yau diya da ka gani sun yi albarka duka a ban kasa, halayyan uwayensu ko iyayensu shi ya ba su wannan.
Shi ya ba su wannan, saboda me? Sun zauna kuma abin in dai kaga yaro ya yi albarka, yariya ta yi albarka gidan aure, to wannan wurin uwa ya fito.
Haka nan ne.
Domin daraja mijinta da take yi, da kyautata mai, da neman yafiya wurin shi, shi ke bari yaran su ma su tashi su yi albarka.
Ba shakka.
Wannan can ba ƙarya ba ne, haka nan ne. Amma an kaga mace tana nan tana bar mijinta ya zama banza, ya zama wani iri, to ta wurin kuma ake samu, in ba sa hankali ba, a samu yara ma sun zama fasikai. Sun zama fasikai, suna abin da bai dace ba. To dukka dai abin mace za ta zama tana da haƙuri. Ayyuma imra'atin kharajat min baitiha bighairi izni zawjiha, duk macen da ta fita ɗakin ta ba da izinin mijinta ba, wa la'anatha al mala'ika, mala'iku na sine mata, hatta tarji'a ila baitiha, hatta te ta komo gidanta, tana cikin sine ma a wushin Allah. To ashe na mace ba hanya ko da yaushe ke in mijin ke ce hankalin shi ya tashi, to naki ba tashi yake ba, tuma yake. Ya kamata she naki zo kasa, domin ko bakin mu bai tafiya.
So bi ma'ana, malama, waɗansu mazan in za su yi kari, aka samu halayyan waɗansu matan suke kawo ma namiji ya nemi kari.
Sosai.
Wani namijin bai da niyan ya yi kari, amma halayyan da matan take shiga, take fita, take yi cikin daki, kamar yadda na faɗi wani shirin da muka yi, waɗansu matan sukan hana Mazansu wurin kwanciya. In ta same shi da wani laifi kadan, tana son ta munana mishi A wurin kwanciya.
a wurin kwanciya.
Ire-iren haka, mata suna da wannan abubuwa da dama, sai sa namiji a waye gari yana son ya yi kari.
Ba shakka.
Shi yanzu kuma abin ya zo ya zama wani tashin hankali.
Shayi kuma da an sani ciki ta koma yanzu tana kame-kame ba yanda za ta yi. Ka gani? To irin wannan abin da mata ke yi, gaskiya magana da ka faɗi yana kawo hankalin namiji ya tashi. Domin a lokacin da ya neme ki, ya kamata ki ba shi abin ga chance, duk abin da ya ga dama, domin Annabi ya nuna. Ka duba Nana Aisha, kamar wancan maganar da muka yi, ka duba Nana Aisha. An ba mu labari tana zaune da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wurin ta mun ka koyi cewa in na mace ma tana, misali tana haida, tana menses na zuwa mata, ba laifi ta ɗaura jikinta, ta sa, ta gyara jikinta kaman abin ga da ake sa pad ga misali. Ta gyara jikinta, mijinta ya iya yi komi da ita a lokacin ma da take haila. Amma Annabi ya ce to a kul namiji kai kuskura ya kai kanshi inda dauɗan ne yake fitowa, amma dukkan abin da ake yi ya iya yi matan shi da shi.
Bi ma'ana maganar malama in kun gane, domin kamar yadda na saba faɗi, a iya ji, a iya faɗi. In mace tana tare da hailanta, aka waye gari ta yi shiri mai kyau, ta sa padinta, yau pad ake amfani da shi, jiya kuma ragga aka yi amfani da shi. Ta gyara kanta sosai, sun iya su yi romance, sun iya su yi wasa duka, har shi da kanshi in za shi Tamale ma ne ya wuce ta Yendi. Haka take fahimtar magana.
Masha Allah.
Haka mu ma muke fahimtar, ga masu ji kuma ku fahimce shi.
Haka maganan ke tafiya.
Na'am.
Sannan bayan haka kuma in ya ma bukaci ma wani abu ya zo jikin shi, kamar ya yi inzali ma, shari'a ya yarda da wannan.
Na'am.
To a lokacin shi ya yi inzalin nan shi ke da batun wankan shi, amma ke bai dame ki ba. Ka gani, menene shari'ance ma ai bai hana mace lokacin da take da ciki ma mijinta bai kusantanta ba. Shari'a shi sa ya gwada muna akwai wankan haila da wankan janaba da na nifas. Saboda in namijin ya taso mata ta iya ma bayan an kusanci juna, sai ka ga nakuda kuma ya kama ta. Wannan shari'a ya yarda da wannan. Haka yana zuwa mace lokacin da take cikin lafiya, ta kare, misali janaba ya same su ita da shi, sun kwanta sun tashi, za ta je ta yi wanka, sai kuma ga haila ya zo. Yanzu za ta fita wajen da tana ta cewa ai ni da mijina kaza kaza, kuma ga jini ya zo. A'a, shari'a ce gama duka ki aje, in kin kare yi wanka. Ashe wurin wannan za mu lura kamar mu gane kamar cewa ashe auren da ake yin nan, in ji wani malami da muke magana, ya ce ki duba mamakin ikon Allah. Ya ake yi yaran da aka haife su waje ka ga mai shi ya tashi ya yi arziki. Saboda me? An shiga ta wannan hanya kan natsuwa, kan kwanciyar hankali. Amma na aure shi kaga shi an yi faɗa, shi an yi tashin hankali. Kaza kaza, akwai masu cajin maza su cama.
Haka nan ne.
In baka biya ba ban yadda da kai. To yanzu me kike nufin tsakaninki da Allah?
Ire-iren haka bai sa namiji ko ya nemi kariya, Hajiya?
In ya ma karan ma, ɗiyanki kike ma kuka. Don albarka da kin riga kin kwashe, bai da, ba su da albarka kuma. To yanzu yaran ma kuma da kike karban wani abu hannun mijin, 'ya'yan halal ne ko 'ya'yan shegu ne, ku yi mana gafara. Ka gani, lokaci yana tare da mace, zai kusance ki, shi an bani wani abu. Zai kusance ki, shi an bani wani abu. Kaga wanga wuri dukka shari'a bai yarda da. Ga alhalin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mana dukkan namiji da ya kira matan shi zuwa ga shimfiɗanta, zuwa ga shimfiɗan shi, fa'abat, ce ta kiya, da ta kiya ta saura haka wo har tana har kwana ya ɗauke shi, wai tana cikin hushin Allah har gari ya waye, kuma mala'iku na tsine mata, Allah da kanshi na tsine mata, he ɗakinta da kanshi yana tsine mata. To yanzu ana cikin wanga abu, she kina zaune kuma kina tsinayyan ga in yayi yawa, an ce mana ma tsinayya maganan bakinki ki bari yawan yi, Allah tsine yana kare ma iyanki. To ina ga na Allah da na mala'iku.
Malama, mu duba, shin daidai ne na mace ta yawan gaba da mijinta? Domin waɗansu mazan halinsu ne. In ya ɗau gaba da ita, shin ita ma ya kamata ɗauki ko ya za a yi, ya kamata, bai kamata ita ta nemi hanya Da za a walwale wannan abin ba, amma wata asasiya baya ne, ba ta jin jai. In ya doki gaba, ita ma ya doki gaba. Ko wata 1 ne, ko wata 2 ne, ko wata 3 ne, ana zaune kan gaba da juna.
Kamar yadda ka yi magana.
Namiji bai sauka ba, ita ma bata sauka ba. Wato gashinta ne kuma cinta ne.
Kamar yadda ka yi maganan ga, na samu wani bawan Allah da ya ce ma matar shi, ni ina iya fa in zauna da mace in yi gaba da ita watanni. Shi matan ta ce, to Allah kiyaye. Ka ga cama ikon Allah. Da abin kuwa zai tashi. Wannan namiji, Allah kiyaye kowa da irin shi. Domin yana da dangerous ka samu namiji mai riko. Namiji mai riko nashi nan yana da ƙarfi. Ka min gafara, shi ke kawo waɗansu matan kuma ke gaba da maza. Ita ba gaba take yi ba, tana fight yanda za a zauna lafiya, shi kuma yana fight yanda dai za a bata. A lokacin in tana kokuwa, in ta gaishe shi, ya iya shigo mata daki ba salamu alaikum. Namijin ya shigo daki ya buɗe, ya shigo ya yi abin da yake so, ya kama hanya ya fita ba salamu alaikum. Alhalin Allah da kanshi ya ce wai idan za ku shiga gidajen kuma fasallimu ala anfusakum, ku sallama ma kawunanku, tahiyyatan min indillah, a cikin Suratul Nur. Ya ce gaisuwa ne na Allah, mubarakatan tayyiba, gaisuwa ne mai albarka kuma mai kyau. She kaga ya buɗe wai don zuciyanta ranta ya bata mata, she ya buɗe daki ya shigo. To yanzu kai da Allah kuke? Da shi wurin nan she ya hankuri yana shigowa da sallama. Yana cikin irin haka abin da ke kawo galibin mata waɗansu su hankalin su ke fita kan namiji. Duk ta yi planning ta duka ta gaji. Duk planning da za ta yi ta zauna da shi ta yi ta gaji. Ba ta so ɓacin ran shi, ba ta son wani abu ya zo mai. Tana kokuwan dai a zauna lafiya, a zauna lafiya. Shi ma yana kokuwan ya create abin da zai zama fitina tsakaninsu. Shine wancan jikon da mun kai magana, ya yi ya ɗauki maganar shi, maganar su yana fita da shi waje. To in dai maganar mu ya ta fita waje, to ashe she mu ta zaman haka nan kenan. Domin in za mu zauna muna jin secretin juna, ka te da shi, ni ma in ya ishe ni na te da shi. Kaga a lokacin she muna fallasa junan mu waje, ba gaba ake yi ba. Ka ga nan akwai namijin da zai yi da har ya gama da ɗiyanki.
Da iyaye ma.
To, Allah kiyaye. Akwai namijin da zai har ya gama da ɗiyan da kika haifa, yana kuma yi da su. In an ka samu wayanda ba su da hankali, she kaga suna supporting wannan mutum. Haka ita kuma akwai wanda za ta yi har ta zagi umman shi, la ilaha illallah, ta zagi umman shi, ta zagi baban shi. To wanga dai ai gwamma sallaman juna.
Ai Hajiya, akwai wasu mazan kuma suna zagin iyayen matansu, su zagi uwa, su zagi uba.
A wannan dai akwai.
So wanda ya zagi uwan matan shi, ya zagi uban ma, ita ma ta zagi uwan mijinta, ai ba laifi ba ne, domin wa ya koya mata zagi?
Kai ka koya mata.
Shi kuma ya bari, mazan kuma su bar zagi, su bar saurin zagi.
Eh, domin akwai su haka nan, cama.
Har wa yau malama, muna magana ne kan namiji zai kari, irin abin da ya sa zai kari saboda fitina. Wasu dangi suna mara da 'yarsu baya, tana yin abin da take so, ba ta girmama dangin shi, ba ta girmama abokan shi. Wani ma girki kan sa ya ce zai yi aure, don ba ta iya komi ba. Yaran yau, mafi yawanci yaran mata yau, a muni butter ko kuwa papaya ko kuwa Indomie, abinci yau kenan. Amma tuwo, miya, shure, yakuwa, alefo, kuka mai kyau, farin kuka da naman rago, ire-ire wanga duka ya gudu. So shi dole ne a samo wanda zai iya yi.
Na'am.
Shi a kawo. Girki ma na sa a yi aure a kara.
Haka nan ne.
Ko dai ba haka ba?
Haka kwarai. Ka bari na tuna da wani lokaci wata yariya ta zo wurina, jika na, ta zo ta kawo min ziyara. Da ta zo, shi ta zo ta iske zan yi miyan nari. Ba malama, miya me kenan kuma? Wani abin abu, na ce miya ne. Ta zauna ba ta te ba, shaida na yi miyan nan. Ta ta koma gida, gari ya waye, shaida ta yi irin miyan nan suka ci.
To jama'a, iyayenmu mata, kanninmu, yanninmu mata, girki ma yana sa a yi mai, a yi kari. Domin in an kawo ki, Baki iya girki ba, baki iya lallashi ba, baki son dangin shi, kina gwada mishi izza, kina rena dangin shi, dole ya nemi kari. Wannan ma yana sa namiji ya nemi kari. Kuma hushi da kike yi, Hausawa na da karin maganansu, wai wasa wuka bai sa gaban doki ya fadi. Ki tashi bisa, ki fadi kasa, in ya ce ya yi, ya yi ko Ho Enterprise.
Allah kuwa.
Sa'an nan kuma a waye gari shure-shurenki bai hana mutuwa.
Bai hana mutuwa.
Kina son shi shiga boka, ki bar boka, ki shiga baki, ki bar baki, ki shiga uru, dukan kika te bai fidda ki. Saboda haka ku kama aurenku, kuma mai da hankali kan aurenku. Hakuri shine komai. Za mu je hutu na takaitaccen lokaci, in mun dawo tare da ni cikin gida Malama Hafsa Mai Nasara za mu ci gaba. Ban tsoro saboda na da producer mai kyau wanda ya fi kowane producer. Mu je mu dawo.
Assalamu alaikum, alaikum, yeah.
Shin kana samun matsalar samun tashar talabijin na gaskiya? To saurara ka ji. Na farko, ka nemi allon dish da kuma receiver. Sannan ka nemi ƙwararre wanda zai haɗa maka a kan Eutelsat 7B 7 degree mita 126 da 00 KU Eutelsat 7B 7 degree East. Polarization ɗinmu H ne, symbol rate ɗinmu kuma 30000. Ku more tashar talabijin Hausa na farko da muke yada shirye-shiryenmu a kan HD, kuma muna nan a wasu sassa na Afirka, Asia, Turai da Amurka. Ku kasance da mu a kan shafukanmu na sada zumunta wato Facebook, YouTube, Twitter da Instagram.
To jama'a, barkanmu kuma da dawowa cikin gida. Kamar yadda na gaya muku, tare da ni malama na Malama Hafsa Mai Nasara, wanda yake tana da makaranta da take karantarwa daga nan Accra, Ghana. Babu shakka muna zance ne kan in Allah ya huwace da namiji zai yi karin aure, irin tuma-tuma da mace ke yi da irin yadda gida ke zafi. Wannan lokaci ba a zaman lafiya cikin gida, maganganu da yake asiri ne tsakanin shi da ita duka sai yana fita waje. Malama, har wa yau wani abu ne da yake yana kawo wanga duka, misali namiji ya nemi kari. Wani na nan Allah ya ce a yi kari, amma da bai yi niyan kari ba, amma waɗansu dalilai da yake ba ta zama da shi yadda ya kamata, ba ta girmama dangin shi, ba ta girmama abokan zaman shi, ba ta yin abin da yake so, kuma tana da kishi, bakin kishi, tana yin waɗansu abubuwa yakan sa. Wani shawara za ki ba su ire-iren mata da suke da irin mugayen alkaba'i irin haka?
Alhamdulillah, abinda shawaran da zan ba su ne rashin sanin cewa aure ibada ne shi ya kama na haka. Amma in mun san kamar yadda ake sai da azumi, zakka, haji, sallah na farilla, ai duka ibada ne, to za mu san kamar aure shi ma haka matsayin shi yake. Domin aure yana da dokoki kafin a yi shi. Aure yana da matsayi tukunna a zo a yi aure. Yasa mata su gane cewa yau in muka ce waɗansu ma na kashe mazansu in suka ce za su yi aure. In suka samu ma suka ce da yawa abin da ya sa waɗansu ke ɓoyewa gaskiya ko ba su gaya ma matansu kenan. Sai dai kurun watan mata jiwo an yi auren. Wannan yana auren ma cama in ya tashi saboda gudun sharrinta bai gaya mata ya yi aure ba, don mun samu wannan labari. In ya tashi yana wurin uwar gidan shi, in gari ya waye ya je wurin aiki, daga wurin aiki je bi wurin amarya. In ya taso wurin amaryan shi ya komo gida, yana nan wo wurin zai ta kwana, bai taba zuwa da daddare gidan amarya. Saboda me? Saboda sharrin da ya san abin da zai gudana bayan shi. Shi na tsoron bai gaya mata balle zama mai fitina. Kaga ɗaya kenan, mata su rage ta wurin nan. Na samu macen fa da ta kashe, subhanallah, da ta kashe mijinta yanzu haka ba ta nan, ba ta nan Ghana, tana wani wuri, tana nan tana wahala. Ta cuce shi, ta kashe shi, kuma suna da diya tara tsakanin su.
Subhanallah.
Amma ta kashe shi. Ɗaya kenan. Sannan mata da yawa galibi za ka same mu, in kaga muna da kyau muna walƙiya, to za mu gidan aure. Muna da kyau muna da walƙiya, za mu gidan suna. Muna da kyau muna walƙiya ran addu'a, balle an ce yau 40 days mun yi ado, za mu. Amma in ka zo ka iske mu ɗaki, kamar ba mu ka gamu da mu hanyar nan ba. Ɗaya kenan. Ko wannan kuma Annabi na tsine ma irin wannan tafiya. Ya ce macen da za ta fita da ado gidanta ta je wani wuri, ta fita ƙofar gidanta, mala'iku na tsine mata, Allah ma na tsine mata. Amma ta komo gida, wani sutura take kafin ta fitan nan? In za ta zo gida kuma wani zai bi ta, abin kunya ne. Don da ta buɗe ɗakin nan, in ka fara taka shi, ka fara taka kasa, ba shari ba. In ka masa ka shiga ɗakin nan, ka je ka iske kaya basa cikin ɗakin nan. Wanga duka yana kawo ma namiji bacin rai, domin wani ya biyo shi ya zo ya kawo mai ziyara, shi zo ya iske gidan shi hakan ga. A watan ma na iya, hey, subhanallah, akwai macen da na taba zuwa zan wuce, ce bari in leka ta. Mijinta ya buɗe baki ya ce baki ga ta tashi da ta ganki ta shiga kwarya ba. Ya ce me fisari bata zubar ba, ta doki ta shiga da shi ɗaki.
Subhanallah.
Suna nan. Akwai wanda mace ke ajiye kaya caban ta cika mai kayan dauda, ta jika ta bashi har yana wari. Akwai macen da ke abin ga al'adan gana mata, ta ajiye rubber bag ne ko wani abu, dustbin gefe, tana cirewa tana saka mai, ba ta wanke, ba ta kwashewa ta zubar. Wanga ire-ire, ya namiji zai iya zauna da ke? Shimfiɗanta, in ka ganta shimfiɗa bedsheet nan, ya kai almost 3 months yana kan shimfiɗa, ya yi ja saka gan wurin kan ya yi baki. Ina zama wanga wuri, ya hankali shi ya kwanta? Bai zuwa ya karo wanda za ta kwanta mai da hankali, wanda da ya shigo zai ce alhamdulillah. To in an zo wurin abinci, je ka duba kyashin abincin miji bobo. Yanzu ma ne kuka yi plan shi a ja sa wani robobi a zo a kawo a ajiye, in an ci an yar. Wannan duka aikin kiwuyan mata shi ya kawo ga haka. A kawo kyan shi, namiji bai daga kyan shi separate. Wanga ka zo ka iske baka sha'awa, an sa shi cikin plate, an kawo napkin an rufe, an kawo ya sunan shi liquid soap. Wanga da ka gan shi ka san namijin me shi ne, ba a attempt kuma a taba kyan shi nan. Inda yake da kujerar shi daban, ga dining table, shi ka zo ka iska kan dining table an ci a sawaki an dibiya na mace ke ɗaki. Kan dining table akwai pantin yaro ko rigan yaro an dibiya. Yanzu me za ka ci?
Bi ma'ana malama, mun duba wa'yansu dalilai da ke sa wasu mazan su yi kari, wanga na ciki.
Yana ciki. Yana ciki.
Sannan wa'yansu dalilai kuma wurin reni yana ciki.
Biyu.
Wasu dalilan kuma rashin hankurin mace yana ciki.
Yana ciki.
Wasu dalilan kuma mace tana yawan fita ba da sallaman mijinta ba yana ciki.
Yana ciki.
Wasu dalilan kuma mace rashin girmamawa yana ciki.
Rashin girmamawa.
Wasu dalilan kuma bata iya girki ba yana ciki.
Girki,
Wasu dalilan ma wajen kwanciya, bata iya kwanciyan ba, tana kwanciyan ne sakaka, shi ma yana ciki.
Tsafta.
Tsafta ma yana ciki. Inda kidaya dalilan da dama Duk da wannan, wa'yansu mazan ma su ma suna da nasu, amma mata su ya kamata su yi gyara kuma su yi hankuri cikin aure.
Suna da yawa. To ai kamar yadda ka faɗi, wa aka ce ya fita? Namiji aka ce ya fita ya nema ya kawo.
No.
To ke kuma amfanin zamankin nan, dauda mijinki na wurin ki ya fito.
Na'am.
Domin in ya fita nan ya komo cikin gajiya, ya cire nikan ya yi wulgi da shi da ya ga dama. Da kika fito kika gani nan, ke za ki cire nikan nan ki je ki ɓoye. Ke menene ma aka ce in namiji ya fito aiki yana zuwa, kamar yadda in ka fito in matanka na nan dai kaki, in matanka na nan, ita za ta tarbe ka tun kan hanya, za ta cire fullanka ta sa ma kanta. Yadda ake aure kenan. Ta zo ta karɓi kayan bagin hannunka ta shigo da shi. A lokacin ta yi wani mai dan wani abin marmari yana cikin fridge, ka zo ka zauna, ita za ta zo ta kwabe maka shin kafanka. Lokacin ta kawo wani abu mai sanyi ta wanke maka kafanka, ta kawo powder ta shi, don ka je ka wahala ne ka zo ka kawo. Akwai bawan Allah kisan da ya bamu labari cewa game da batun rashin tsaftan mace ko rashin mutuncin mace, an samu boyar Allah. Kissa ne, tarihi ne, da mijinta ya aure ta, irin maganganun da muke faɗin ga duka bata san shi ba. Boyar Allah nan, in mijin ya tashi, kuma manomi ne, kamar dai da ka san mutan tudu, Kai ne mutumin Salga. Kamar da manomi ne, in ya tashi yana zuwa noma, ka san noma kuma kan mutum ya zo ya gaji.
Sosai kuwa.
Yasa in ya komo cikin gajiyan nan, ita bata san in ta gamu da shi ta karɓi kayan shi ba, bata san sanda zuwa, bata san ta samu wani ruwa ta bashi zuciyar shi ya sanyi ba. Ita dai tana nan ne zube, bata san wannan duka ba. Boyar Allah, cikin haka cikin haka, ba she ciwo ya kama ta ba, she ta mutu. Bayan ta rasu, cikin ganin daman Allah, bawan Allah ga she ce yanzu dai alhamdulillah ban yin aure, don ya ga irin fitinan da matan ke mai. Ya ce ban yin aure, yana nan, yana nan, yana nan. Shi aka zo aka mai shawara ya aure. Shi ce azaban da na gani gidan aure, in dai haka aure yake, ni na sallami aure. Aka yi dai dabara wa aka samo mai mata, shi ya auren. Da aka kawo amarya, ana nan ya fita ya aika san dai an huta kaɗan. Da ya huta ya fara zuwa aiki, yana shigowa ta gamu da shi yana zuwa, ta je ta karɓi kayan shi, ta zo da shi, ta zo ta ajiye. Eh, mai gida, sanda zuwa, ka gaji, oyo, sanda ƙoƙari, gashi kana zufa. Tana share mai zufa. Ya shiga daki, ta zo ta ce mai gawo mai gida, ya zo ya zauna. Ta kama takalmi ta kwaɓi, ta ɗiba ruwa ta kawo, ta ce mai gida ga ruwa. Ta ka ta ce futa ka kare shiga kai wanka. A'a, bai taba gani ba, bai san shi ba. Ya kare shan ruwa, ya kare shiga wanka. Bawan Allah da ya shiga wanka zai fito kuma ga abinci an ajiye mai. Da ya shi ta ce zauna mai gida ga abinci. Shi ce mata ina zuwa, ina zuwan ga she fita, she ta bi wani katon gulungugu. Mai gida ina za ka? She ce ina zuwa. Da ya mike hanya, shi kabarin tsofuwan matan shi. Da ya doki abin ga ya sunan shi gulungungu, she ta rabka ma kabari, yana cewa tashi ki ga halin mata, tashi ki ga yadda ake aure. Hadisi ya ce muna inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Muna ce bugun da yake ma kabarin nan bai kai jikinta, yana kai jikinta. Wata mace kuma abin da ke kawo aurenta a kita belas baki, caman baki. An samu boyar Allah kuma mu duba matan Annabi Ismail. Eh, matan Annabi Ismail da ya fita, baban shi Annabi Ibrahim ya shigo gida. Salamu alaikum, ya sallama. Irin mata masu babba, salamu alaikum, ina mijinki? A mijina ya fita. Ba ku da wani abu? Ita ce ba mu da komai. Cikin wani hali kuke? A mu muna cikin wahala wallahi, yanzu haka noma ma ya je yi. Ya saya kurum. Annabi Ibrahim da ya dubi boyar Allah, shi ya ce mata to za ni, amma in ya zo ki ce mai kofan ɗakin shi na saki ya kawo sabo. Ta ce to. Ya kama hanya ya fita. Da shigowa Annabi Ismail, shi ji alaman baban shi, shi ce wa ya zo? Shi da tambaye ta ma, ta ce wani mutum ne. Ta muna na Annabi Ibrahim, ta muna na kaman ne Annabi Ibrahim, amma ya ce kaman in ka zo in gaya maka, ya tambaye ni, shi kika ce mai na gwada mai halin da muke ciki, amma ya ce mini zashi in ka zo in gaya maka kofan gidan kan nan ka sake ko kofan ɗakin ka sake. Shi ya ce mata to ke kenan.
Allah.
Tsofin nan kuma babana ne, shi sa shi ki tafi. Ya gwada in fidda kin kawo sabuwa. Shi ya samu sabuwa ya aura. Ana na ayyam ilal ayyam, she baban kuma ya komo. Yana komowa tana ganin shi irin waɗanda suka samu tarbiyyan nan kuke cewa charity beginning at home. Ita ta samu charity daga gidanta. Shi yasa da yake shigowa she ta gan shi, ta ce maraba, maraba da baba, maraba da dattijo mai kyau. Ta mai yanda ya ta mai fine, ta yi mai sanda zuwa, ta mai lale, ta karɓe shi, ta ce baba barin kawo maka ruwa. Larabawa kuma su annabawa wanke kansu suke sun fito, dama an ka san mutum ya fito nisa dauda. She ta kawo ruwa, ita da kanta ta sa ruwan, tana wanke ma baban kai, tana wanke ma baban kafa. She baban ya girgiza kai. Ta je ta ajiye mai dabino, ta ajiye mai nono, ta ajiye mai nama. She tambaye ta mijinki, ina mijinki? Mijina ya je. Ya yi rayuwarku? Ta ce alhamdulillah, muna gode ma Allah. She ce to za ni. Ta so ma ta ce ka jira. Shi ce a za ni, amma in ya zo ka ce mai, ki ce mai kaman wai na zo gidan ga bako ya zo gidan ga, amma ya ce kofan shi ne ya bashi yayi.
Alhamdulillah, wai bako ya shigo gida ya ce ƙofar nan a bar shi. Dalilai da ke sa namiji ya kara aure shine bako in ya shigo gida, mafi yawancin mata ba su iya tarbon bako ba. Al'alin Allah ya yi magana ya ce wai kowa ka daraja bako, domin kai ma za ka zo bako ranar tashin kiyama a gun Allah.
Saboda haka ba kowa zai zo gidanki ki rena shi ba. Wani dangin mijinki ne, wani ma ba dangin mijinki ba, business partner mijinki ne. Ruwa yanda ya kamata ki receiving shi, ke ne receptionan gidan nan. Amma mafi yawanci in ta fito ma idonta ba a rahama ciki yanda za ta tarbi bako. Dalilai na sa miji ya yi kari kan aure, wanga ma na ciki.
Sosai.
Malama, mu tafi.
Sosai. Shi yasa ta wurin wannan in ka duba cama ne batun tsafta, ba mu kare ba muka yanke wurin nan. Za ka shigo ka iske mace ɗakinta abin kunya. Shiga bathroom su ka gani, ya sake har ya zama brown, ya sake kala ya zama brown. Tasin da aka gyara ɗakin da shigowanka kofin porch ma za ka san kama akwai problem cikin gidan ga. Ya yi dauɗa, ba ta ƙoƙarin shashshare wani kazanta kazanta. Maimakon in kina yin nan ke respecting ki ne, ba namijin ba ne. Don ke za a zo a yaba ke macen. Shi kaga ta bar shi haka nan ga yana nan. Ka zo ka samu takwaron mutum hakan ga ya yi ca, ya yi dauɗa. Ai ba shi yana da kuɗi ba. Bar curtains ɗaki za ka zo ka same shi ya sake kala. Ba ta da time balle a wanke.
Rashin samun lokaci ire-iren haka, a samu lokacin aure da kanshi, yana sa namiji kuma ya yi kari.
Sabo aure, sha Allah.
Yes.
Ya ga wannan ta fita kan wannan, ka zo ka iske kayan wanki an tara shi, wani ma katakwa ke sa mai. Shi a daure yana ajiye. Akwai wanda ta ajiye kaya har yana tsutsa. Wani irin bala'i ke ga. Da ka shigo, "Salamu alaikum." Wani ya shigo fan ka ba shi ruwa cup, in ba don yanzu an muna turancin gaba. In ka ɗauko cup ka ba da ruwa, shi mai shi ya duba cup. In bai mai ba bai sha. In mai shi ka zo gidan shi ka visiting shi, in ka maka abin ga karin kumallo da safe, in ka dubi yanda kyan yake da yanda abin ba ka ci. Sha ce kana kyama. A ba kyama ba ne. Kai da kanka sa abin da za ka samu lafiya. Wannan yana kawo miji ya fita, ya je ya kawo sabon mata, ya kari. Ga suturan shi za ka zo ka iske ko ta ina kaya. Ba ta da time da za ta wanke mai kaya. Ba ta da wanki dole ne ki yi. An ce da za ki kama bakin aljifu, ki wanke pocketin shi, ki wanke, ki kama ƙasar riga ki wanke, wa duka ana kankare miki fa zunubi ne. Namiji da za ki mai. Amma za ka samu matanmu wannan duka caman ba su yi. Ita dai in ta tashi, in ji wani baba na ce, ke dai kwance ka sonki. Tana dai kwance ne tana juyayi kan shimfiɗa, to gida ba ta samu wannan tarbiyya ba.
Malama, dangi, rena dangi bai sa namiji ya yi kari? Mace tana rena dangin shi bai sa namiji ya yi kari?
A raina dangi kan yana sa a yi kari. Don akwai wani dangin da zai ɗauko ya kara bisa kan shi. In kuma ya samu mai respecting dangin shi, shi kuma ya ƙoƙari ya respecting danginta.
Very good.
Biyu ne. Amma ban zuwa, ba ta zuwa tana respecting danginka, she kai ka walakantar da danginta, kamar maganar da zo da ka faɗi.
Munana da agola. Watakila ke kin zo kin iske namijin nan
yana da iyali.
Ko kuwa a'a, uwa ne ta rasu.
Ayyo.
Ke aka kawo ki. She kina munana da yara, ba ki kyautata musu, bai sa namiji ya yi kari?
A wannan ma ne sosai ma, sosan kenan ma. Don dole munana musu nan ya sa hankalin shi ya tashi. Domin kila inda uwarsu na nan ma da bai kawo ki ba. Kuma uwarsu na nan abin da za ta yi musu na girmamawa, ya kamata da kika zo nan mai da su ɗiyanki. Mutum na riƙa ɗiyan kishiya, in ya riƙa ɗiyan kishiya gaba ya ci amfanin yaran, yariya ko yaro. Ana iya riƙa ɗiyan kishiya, uwan ta mutu ma ta bar yaran. Lokacin ke za ki ci, he, in ma baki ci amfanin su a raye ba, kina kasan nan kina cin amfanin su a barzakhiya. Domin me? Tana suna ai, sun tuna ai wallahi umman mu ne, step mother mu ne, matan baban mu ne, ita ta yi muna kaza. Kowane magana ta yi ta tunawa, sun yi ta tunawa da ke. Amma she kika zo kika ce yaran ne ma baki kaunan ki gansu. To wannan kuma ina ya fito? In baki son su, baki son baban su.
Dalilai da ke sa namiji ya yi kari, wata mace kwakwe ne, bera, tana sata kuɗin mijinta, yakan sa ya yi kari.
Kari.
Saboda ya tsare kuɗin shi.
Julo.
Wani namijin kuma yana sata kuɗin na mace in ana daki tare. Wannan bai hana Ya ce bai kari ba. Sannan a waye gari kan batun kari da irin abin da ke tasowa cikin kari muke maganan shi. Malama, namiji, kowane mace ta san namiji, kamar da muka faɗi wani shirinmu, ba laferu ba ne. An samu namiji da matan shi ke wanke mishi motan shi.
Sosai.
Yakan zauna base ya yabi matan shi cewa ta fi kowane mace duniya, amma da ya tashi zai kari, ya mai da matan nan summa ne. Amma duniyan Ghana, abokan shi duka sun san wane ne matan shi. Hali ne na mutum. Yana yabinta dare da rana nan Ankara, dare da rana, ita ke wanke mishi lori, ita ke duban man shi, ita ke kaza, har ya ce zai wasilci ya ba wannan mace. Amma da ya yi kari, saboda shi kakki duba cewa kanki ne farko wanda yake ya taba faruwa. Abinda hakuri bai yi ba, rashin kunya ba zai yi ba. Mata, ku ɗau hakuri, saboda sai aljanna cikin aure ake sai aljanna.
Sosai.
Malama, me ke da shi ke kari?
Haka nan ne. Kamar yadda ka ce mana, aka ce mana Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce aljannatu tahta aqdami ummahatikum. Ku maza, aljannan ku yana ƙarƙashin iyayenku. Mata kuma, su kuma aljanna yana ƙarƙashin mai mazajinsu. Yasa da tarbiyya mene biyayyanki da kiyaye dokan aurenki zai sa aljannan ki zama mai kyau. Duk da abin da aka ce miji yana kaza, yana kaza, to ke ba abin faɗi ba ne wurinki. Domin ken kina da kunya, kika je kika tallatar da mijinki waje, kanki kika tallatar. Kin walakanta kanki. Kin walakanta kanki. Ashe mijinkin nan ba abin walakanci ba ne, yaran shi ma ba abin walakanci ba ne. Yaran ko ke kika haife su ko ba ke kika haife su, balle special in ba ke kika haife su ba, abin respect ne wurinki. Domin dalilin su ne, uban dalilin baban su kike zaune gida. To tunda in kina son kuma zaman ki ya daɗi, ki bari yaran su kuma me zuciyansu ya yi sanyi. Wannan batun yara ba a sa shi ciki, domin su ma suna da nasu aibi. Shi sa batun wurin aure, mace ta zama ita kuma abin da ake nufi, ta zama mai hankuri, ta zama mai kulawa, ta zama mai kulawa da fannin mijinta. Domin akwai maganan da aka yi hikima ya wadda kwana biye maganan nan guda uku ne kan mace da mijinta, guda 10 kan mace da mijinta. Kai ji warin alaman sentiki ba kyau. Aga chama ta tashi tun da safe tana yawo, in ta zo haka za ta kwanta gatan ne.
Shi ma haka nan.
To, ni dai da na mace ne.
Ni ma ina da namiji, shi ma haka nan. Mutum 10 duka kamin lokaci ya shigo.
Haka za ta. Na biyu, in ta tashi kaga bakin tanga ba ta kula da shi.
Shi ma haka nan.
Ka gani, kuma in ka dubi aure, ainihin aure yana fuskantowa wurin baki ne.
Na'am.
Domin me? Annabi sallallahu ya ce wai me ayi alqibla, shi kuke kira wai kiss. Ayi sumbantan juna, namiji kiss matan shi, matan shi ta kiss, kuma shari'a ya yarda da wannan, da shi ake aure.
Malama, ina so mu karkare 10 nan duka.
Sa'an nan kuma Ana son na mace ta kula da jikin mijinta, da kanta, jikin mijinta, ta kula kuma da cikin mijinta. Kar ta bar shi da yunwa.
Shi ma haka nan. Shi ma haka nan.
Eh, ka gani, da jikin shi da cikinta, ya ta kula da wannan. Sa'an nan ta kula da wurin kwanciyar shi, kar ta bari shimfiɗan shi zama mai dauɗa.
Ita ma wannan kayan ta
Domin akwai waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi nuni cikin da Nana Aisha ta je ta, Annabi ya je Isra'i Mi'raj ya komo, ta zo ta iske yana kuka, hankalin ta ya tashi, ta tambaye shi, ya ce ya je ya iske mata ana musu fannin azaba daban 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 daban. To ciki akwai matan da ba ta kula da shimfiɗa, ba ta kula da wannan. Sa'an nan kuma ya ce a yi ƙoƙari ki kula da lokacin zuwa mijinki.
Naki kenan.
Eh, ki kula da zuwan mijinki. In mijinki ma ya fita, balle yanzu ma sauki ya zo. Hello my dear, ko kuwa sweetheart, kaza kaza da ake faɗi. Wani wuri ka kai, na ka kai aiki lafiya, muna yi. Yayi wurin aikin, ya na kake, kana hanya, ba mu yi. Wannan duka an ce ka yana cikin kula da abin da miji ke sa ya ji daɗin matar shi. In ana magana ma ba zai sa ya yi wani abin gaba. Ki kula da lokacin da yake in zai fita ko in za ki fita, kin ba shi hakkin shi wurin fita. Kuma shari'a ya hana muna a lokacin da aka yi sallan asuba Ya ce kau wani ya zo wurin wani mai aure bakonci. Shari'a ya hana wannan. Kaka zo ka ce zan visitan su da safe, ai bari in yi sammako in je in ce in iske chairman gida in kai mai ziyara.
Zo yana buga Ƙofa, yana buga ƙofa, kokoko, na zo, tashi.
Kuma da mata.
Lokacin kuma
Shari'a bai yadda ba.
Ana shiri za a je a fulawa kenan.
Shari'a bai yadda a lokacin mutum ka zo wani haka. Kuma shari'a ya hana a lokacin da yake an ci abinci, an yi sallan isha'i, wurin ƙarfe 8 mutum ya ce waje zo wurin ka bakonci. Shari'a ya hana wannan doka.
Gaskiya ne. Ko call ma yanzu ma ya kamata a bari.
Ko.
Eh, don na call wani samari da matan shi, shi ta ce wai Alhaji Papa, daidai lokacin na call su kamar ƙarfe 10 ne agogon Ghana.
Kai dare ya.
Ba kowa ba ne, set na Metro TV. Shi matan ta doki wai Alhaji Papa, yanzu muka fara, ya kake call mu?
Zai kulla
Na ce to ku kare.
A zai kulla wai shari. Shi yasa jama'a wannan duka.
Malama, bakwai muke ciki ta sauran.
Mun samu Bakwai, to sauran na manta. Yasa Allah ya sa guda ce. Yasa mace dai ita ta san ta kula da inda ya kamata fannin ga chairman, ka samu wata mace ko ya santanga kamar mai ya.
Haka wani namiji kuma.
Ai. Ko mana gafara, an samu na mace sunan shinga ba ta kula da matan.
Haka wani namiji kuma.
Ba ta kula da wannan, ba ta kula da korinta, ba ta kula da maranta.
Haka kuma namiji.
Haka dai ake rayuwa. Alhalin shari'a bai hana ta wurin wannan mace ta gyara mijinta, shi kuma mijin ya gyara matan shi ba. Fannin ga duka shari'a ya yarda da shi. Amma kaga camun wannan duka mun zubar, yana cikin galibin abin da ya sa maza ke yawan aure, galibin abin da ya sa suke kari. Don ya je ya iske ta tana tafiya, kuma an ce ki sa fuskila ke gida, ki sa kayan da ya tight, kayan da 'yan mata ke sawa.
Cikin gida ko?
Ɗaki kai ke da shi dai.
Mini skirt da 19 da su 16.
Mini skirt da su menene? Ga sunan suna nan kayayyakin ga su aka ce mata, mace ta zama mai kula da gashinta, tana gyara gashin, tana bashi mai mai kyau, tana saife shi, ta lipstick ga da ake shafawa na fita na makeup sun ga shari'a bai hana ke da mijinki ku yi ba. In ba don ya zama mai an sake mu matan nan Afirka, balle mu ce mu matan Ghana ba. Ai lokaci aka ce yau ran Lahadi ce, bai kamata mace ma ta fita ba mai aure. Su zauna su yi rayuwa, suna gida, su yi mai kyau, su ci mai kyau. Kuma ba shari'a bai ce kullum ku yi ta dafuwa gida ba. Akwai ran da za a samu time a kuma fita a je a yi yawo, a kwashi yaran ma a tai da su. She ka ji an ce in an yi magana, she ka ji wasu tsofaffi su manyan mutane, ai mu dai wanga batun man yara ne ba namu ba. Aure bai da batun, in dai mijinki na raye to ke ma kina cikin yara.
Wasu sutura na banzan yana sa wasu mazan masu yi kari. Zamani da muke ciki yau, iyaye mata, maganan gana ku ne. Mafi yawanci iyaye mata an girma Amma ba san an girma ba.
ba san girma.
Wajen dunkinku, kukan yi dunki a buɗe wuya, kaga ta suguna da ta ga da babba ko tana zaune.
Mamanta.
Mamanta duka na waje. Yakan sa namiji ya ga kaman ke ba macen ƙwarai ba ne.
Ma ba ne.
Yakan sa ya kare.
Sosai. Sosai. Wani a waimu bayan ga kaga yana kwance waje, mace kamila cikakka, amma ga bayanta na kwance, kuma tana tafiya kaga mayafin haka za ta riƙa shi tana tafiya.
Ko ba haka ba ne?
Yasa wurin wannan duka ya kamata mata mu kula da tafiyan rayuwarmu, domin yau ki yi tunanin kamar yau ga Malama Sadiya da ita aka fara wanga problem Program, gashi nan ikon Allah yau ta ba kwanci lahira.
Program. Amma malama, mu duba wani abu da yake lokaci na halaran mu yau dai, zaman mu yau cikin duniya baki ɗaya, mace da za ta zauna kan kafanta ta ce ba ta yadda mijinta ya kara aure, sunanta asha. Domin na farko, halayyan da mafi yawancin yaran matan suke riƙe da shi na rashin kunya, na rashin girmamawa, na rashin iya zaman aure, na rashin girki, dole ne namiji ya nemi kare aure. In an waye gari kuma mata sun fi maza yawa. Yau ba mu zama a ce namiji guda ya riƙa mace guda, a waye gari arna suna shigo da diya na musulmai. Shi malama, me zaki da mata kari kan maganan ga haƙuri yana gyara komi, hushi?
Yana.
Yaran matan yau dole ne, domin halayyansu shi ke jawo musu. Wai kowa ya kira An amsa kiran shi.
Insha Allah.
Kin gane ko?
Na gode.
Abin nan yana da damuwa, su ke jawowa.
Yau kamar yadda kake magana ga, ai abin takaici ne a ce ka ba diyanka training, ta samu ilimi na English, sannan ta samu na Arabic, amma ƙarshe sai ka ji wai an ce arne zai aure ta.
Mun zo da wannan shiri, malama.
Ba abin da ya kai wannan ciwo.
Mun zo kan
Kuma wannan duka wurin mata ya fito. Ya kamata mu sa hankali ta wannan wuri. Ki zamana kina tarbiyyantar da yanzu yaranmu, kamar yadda muke faɗin ga, mu sake yara su je suna yawon ashad, mu sake yara su je suna wani harkan da bai dace ba. Yanzu a mata aure ta je gidan miji, ba ta yi ta yi miyan kwakwa, ba ta yi ta yi light soup mai kyau, ba ta yi ta yi miyan gujiya mai kyau, ba ta yi ta yi miyan kuka mai kyau. Ga namiji yana son abincin miya, amma mai cama bai samun ya ci. Saboda me? Bata zauna gida ba, balle ta koya, ba koyan mata ba. Kuma in ma tana gida, an bari ta zama sarauniya. Yasa tunda ta zama sarauniyan nan, ana yi mata komi ne, ana mata dafuwa ne, ana mata wanki ne, ana mata komi. To ba gwada ma yariyan ga aiki ba, ashe in ta shiga ta fito, ashe in ta shiga an mata kari. Lokacin da za mata karin nan kuma, sai kaga wata uwa ta tashi ta tsaya, wai ita ba ta yadda, ita ta san gidan boka, ita ta san gidan malamin tsafi da malamin sibbu, ita ta san gidan basta, wai ga duka ita za ta shiga tana yawo. Ashe kuɗin nan da kike kaiwa ya zama hallaka, hasara.
Wai laifin daɗi karewa. Mata ba za su so su ji magana irin haka ba, amma inda zamani ya kai, maza ku yi kari kuma mai kari a kuma kare kari, kamin 'yan baya mu zo mu ma mu yi dori kan karinku. Godiya zuwa ga Malama Hafsa Mai Nasara. Allah ya ce in baka gode da mutum ba, ba za ka gode da shi Allah ba. Producer na, number one champion producer, duk gaskiya ba irinka, shine Mahmud. Cameraman na Redwan da kuma Isaac da kuma Jamila da ta duba muna setinmu, Jamila Ibrahim. Godiya nake da dukkan waɗanda suka saurare mu daidai wannan lokaci. Har wa yau muna mika gaisuwa na ta'aziyya zuwa ga dangi na Malama Halimatu Sadiya na Dakuma. Allah ya jin kanta, Allah ya ramashe ta, Allah ya sa mutuwa ya zama hutu gare ta. Mutumiyan kirki ne. A nan gaskiya ita ce farkon malama da muka gayyato ta, ta zo ta amfanar da mu. An waye gari ba ta yi sauri ba, mu ma ba mai jinkiri ba. Dangi duka, wanga makoki na National Chief Imam ne domin almajiransa ne. Allah ya jin kanta, Allah ya kara mata kalamar lahira. Babu shakka mun san da mu sadu da ita cikin Jannatul Firdaus, domin maluma sun ce mana wai zannu bil mu'minina khairan. To Allah ya tabbatar da haka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Rayuwa tana faruwa, wucewa take kamar ba a yi ba. Rayuwa tana faruwa, wucewa take kamar ba a yi ba. Rayuwa tana faruwa, wucewa take kamar ba a yi ba. Rayuwa tana faruwa, wucewa take kamar ba a yi ba. Da fari zan sanya Kalikina mamallakin duniya. Ya ƙagi balbelo da yawa na.
Gaskiya TV, samar da inganci.